Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.
Ita shan ƙwaya ko amfani da ƙwaya ko sai da ƙwaya matsala ce ƙwarai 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 da gaske. Duk al'umma, komin iliminta, komin arzikinta, komin kyanta, in tana amfani da ƙwaya, in tana shan ƙwaya, in tana sai da ƙwaya, to ba ta ɗan lokaci kaɗan za ka ga ta lalace. Komin kyanta. Take me anywhere, say it, ni na ce. Abin da ya kawo wannan, mu gaskiyar magana sakaci. Sakaci. Yanzu 'yan road safety suka tashi kan magana licensing a ce na tuƙi babur ko mota ko wane ne. Na ce i, saboda ba a checking. In an yi checking da ka leƙa ka ga ɗan wane ne, sai ka ɗauki kai, wuce wuce, go ahead, go ahead. Ita doka ba ɗan wane. To abin da ya kawo mu kenan yanzu. Daga Abuja aka zo aka yi knighting na zama grand patron na drug addiction
and trafficking.
And addiction and selling. A sha ƙwaya, a sai da ƙwaya, ba toilet. A sha ƙwaya, a sai da ƙwaya. Nan aka zo aka yi knighting na as grand patron. Then I have been fighting. Ina faɗa da wannan abu tun ina district head, over 40 years now. Ghana must go home, Ghana must go home. Ghana is now home. Ta himu. Can muke zuwa neman magani, can muke zuwa neman ilimi, can muke zuwa neman kuɗi. Why? Don su tsare ƙasarsu. Mu kuma mun lalace. Yanzu in banda magana banditry, a je a kashe mutum kana zanne ne yake. Kana da hankali, ka zo ka ba wani mutum ƙwaya, ya hankalin shi ya rabu, ka yanke shi. Har abadan duniya ya zama dabba. Ka gama magana addini, ba magana ya kamata, wuta zai ta. Shi sa aka ce a yanka shi. To sai aka waye gari, ko oho. Ai ba komi, ai ba komi, ai ba komi. Ita ta kawo mu yanzu to. Yanzu ga yana ana, kuna ji na ake ban labari. Jiya an shiga, an shiga, an shiga Matazu an yi kashe-kashe. Kullum ne, wani mu ji, wani ba mu ji. How can we live like this? Animals. We are animals. Lokacin ba mai yi nan da ka je an ce wannan su Audu Karas, su shi Bogalo. Kawai gida sai su samu harsashi. Shi tarafika ne yana sai da. Kawai sai ta shi kenan. Muka samu lahiya. Amma yanzu fa, yanzu kiri-kiri nan aka kawo min ƙara nan lantarkin Mudi, wani yake buɗe, ya sunanta, jeep, bayan ta cike da ƙwaya iri-iri. Ɗan yaro ɗan shekara 5 ko 10 sai ya miƙo 5,000 a bashi ƙwaya, ya ruga ya kai gida. Sai ta kai mata ma in ka ga atamfa su kai can wannan kwanon na ƙasa, ƙwaya ce ƙasa. To ya za mu yi? Me ya kawo wannan? Rashin hukunci. Ai da an kama ya ce ai ɗan wane ne, ko ɗaya wance ce. Na rana ɗan doka ina ruwanta da ɗan wane. Wallahi, wallahi rashin hukunci. Kuma na hidi, I repeat it. Ko ina na samu kaina sai na hidi. Wallahi rashin hukunci shi ya kawo mu nan. Tun da na zo nan, so ɗaya lawyer suka zo nemo su kaca-kaca. Sai da suka ɗauko, wani ya kan suka ɗauko daga Abuja, suka nan suka cika man over 100 of them suka zo apology.
Na ce, dan me mutum zai yi rashin gaskiya ku zo ku kare shi? Wani human right, human right ba su taɓa ma zuwa ba nan. Ɗaya suka zo suka ce su gwamnati ta za su ne genuine one, akwai fake ones. Na ce to, ko genuine ko ba wani human right. As long as kana tare da mutum, baka da right. Right ɗinka right ɗin shi. Shi ne mutum. To ba mu da shi. To wasu a ce wai Najeriya ta zama ta ita ce wai giant of Africa. We are lying. We are no longer giant of Africa. Ga Ghana na tahimu nan, wasu Afirka muka je ana ta kashe mu. Aka yi ta hiddo mu matacci. Why? Ba wai mutum ba ma, ice wannan ya kasa rayuwa, dabba ta kasa rayuwa, kuma sai a ce wai wa giant of Africa. We are no longer giant of Africa. We are back. We are nil. We are not there. Sai ka ga mutum ya rato AK-47, mutum biyu ko huɗu bayan babur, kowane da AK da jigida ta harsashi, sai a ta kallo, ya zama abin kallo. What is this? Kuma zuwa zai kashe mutanenku, ko uwa ko uba, duk zai kashe ku. In sai mun tashi tsaye, ba wai ba mu da kuɗin, mu ba da kuɗin, muna da kayan aiki. We can spend nonsense money. Mun ba magana hasalar ma mun yahi a je a yaƙi abin nan don dai mu zanna lafiya. To an ƙya. Yaushe za mu zanna lafiya? Mun riƙa punishing kowa ɗan wane ne a taka mai birki. Kaga a sake da lokacin da ake jangali da haraji, nan Kano aka tashi aka ce an soke haraji, an soke jangali, aka yi ta ihu. Shi talaka bai san kashe shi aka yi ba. A to ba identity, ba ni da takardar haraji, ba ni da takardar jangali. In za ka je asibiti ko ka kai yaron ka makaranta, sai ka nuna. To yanzu kawai sai ce a ni dan Najeriya ne. Sai wanda ya halbi sarkin Kano, wallahi da ni da shi baki na da nashi, ya ce wannan wanda ya halbe ni ba dan Najeriya ba ne wallahi. To kaji an kai ga halbin sarki, sarki irin na Kano da am cikin mota aka halbe shi, za su ce ya mutu. Dubara dai kawai ya kwanta haka, aka kashe mai soji, aka kashe mai dogari da driver. What is this? What is this? How are we safe? Gwamna nawa aka, sarakuna nawa aka adopted? Shike na ko kuɗin da aka ɗar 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 ɗar. Jeje na dawo daga Kaduna, amma sai da aka bani escort gaba da baya. Why? Mu da ƙasar mu kuma ya tsirari can yan iska su zo sun sha ƙwaya. We can tackle them. We can fight them. We have the money. Why all this? Tsoron su muke yi? Sai mu zanna a kashe mu, a kwashe mu mata, gaban mu ake amfani da matan mu. It's not fair. So this is my answer. Wannan I have been fight, kamar na ce ina district head nake nan na sarki nan. Daga Abuja aka zo aka yi knighting na, aka bani wannan lamba, grand patron na drug trafficking and consumption. Na sha frequenting, ko kwanan nan mu je office ɗinsu ko mun buɗe office, sabon office. In za mu shiga da ƙwaya take, sai an samu takunkumi, saboda you can be intoxicated. In ka babu hanci ka buɗe, sai ka bugu. This is what is happening. It is our own lackluster attitude. Ko sai ni sai in kuɗi, daloli, duk abin da ka tara sai ka bashi, wallahi wallahi, kuma sai Allah ya tambaye ka. Haba. Ya ka kira kenan ya ka yanzu da ba waje muke jin sa ba. Yanzu aka ce wani kayan da'a, sai ga mace ta ɗauko a tanhohi ko shaddoji, amma can ƙarƙashin kwano ƙwayoyi ne.
Ta shiga, "Assalamu alhaji, barka da," sai ta wuce wajen matar. "Ke ƴar uwa, ga yau ga abubuwa, ga sabon abu." Eh, ta aje kwano, sai ta yi ƙwayoyi iri iri, yau ga sabo. Eh, an so ƙwaya. Haka ake yi. Mu ne an iya, mu ne an iya tuzugara, mu muka san abin da ake. Nan har talla na abu na hana nan ko mai ɗaci ne maɗaci, maɗacin yan nono na hana talla. Talla su ba abin da suke sai a azama yarinya kayan ₦50, sai ta dawo da 50,000, kuma uwa ba ta tambaya. Sai aka ce ga albarka, ya albarka wa ki je kin ba da jikin ki an baki kuɗi, maimakon ki ce ina kika samu wannan. Na zo na ce ta an hana talla. Wata ta shiga gidan rediyo, yau shi magajin gari in ya hana mu talla, wa zai yi mu kayan ɗaki? Wai kayan ɗaki? Kai musulmi, ina aka ce kai kayan ɗaki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗauki tabarma da matashi ka shiga ɗakin ka. Amma sai ka gwalagwalai kujera, sai ka kai mane ne, sai ka kai talabijin mai menene, sai ka yi bango mai kwalliya daidai ne. To duk irin wa'annan abubuwan suka bata mu rayuwa. Wasu son abin duniya, son abin duniya kuma ko is finishing. Jiya ita ta yau, yau ɗin nan ita za ta yi gobe, gobe nan shine final journey, kuma duk sai mun tafi, ko muna so kowa mu so, we are all going to die. Wallahi duk sai mun kwanta, kuma duk abin da muka sai mun hide shi. Ba baki zai magana ba, baki bai magana. Wa'annan gaɓoɓin duk su za su yi magana, ba su ƙarya. Baki ko ya ƙarya, to baya yi magana lokacin, to sai ka ansa abin da ka yi. Biliyan years ana mutuwa, kun taɓa jin wani wanda ya dawo? To can za mu ce kuma ba mu dawa har abada muka tai. To mu tsaya mu gyara kanmu, mu gyara kanmu. Kun ga ƙwayar nan, na nace da Allah duk 99% abin da ke afkuwa Najeriya ƙwaya ce. Kuma ga ba ɗauke mu kowa ba, har da manyan kowa, everybody sha yake. In ka sha ƙwaya ɗaya, biyu, uku, minti 2 sai ka je ai you can do and undo, sai kai order da ba bai kamata ka yi ta ba. To haka muke, sai ka zo ka ce iko, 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 kuma da ka leƙa za ka ga naira ko dollars sai ka samu su, kuma ba naka ba ne, sata su za ka yi, kuma sai ka biya su. Wallahi in dai haka tsira nan, to can lahira ba ka tsira. Rigar da ka ajiye na, sai Allah ya tambaye ka ya aka ka same ta. To sai mu zo mu yi ta kankan ba, ni sarki ne, ni gwamna ne, ni minista ne, ni wace ce ba. Kowa ne kai sai an ɗauki ka cikin wannan makarai, kuma cikin rami za a saka. Kwana 2 ka fara ɗwai. Kuma ruhe ka da aka ce a yi don ga kaɗa mutane da ɗwai, ba wai don ba a son ka ba, a'a, don ga kai wari. Kaga ashe ka zama shara. To me wannan gaban ka haka kai kan ba ka ce wai sai ka tara kuɗi, sai ka yi gida mai kyau, sai ka auri mata mai kyau, sai ka hau mota ba irin ta, sai ka sa riga ma ba irin ta. Wani aikin banza ne, it's temporary. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son duk sabon shi su iske shi gida, su yi kwalliya, su yi kwalliya. Da ya je Abu Huraira, ya ce, "Abu Huraira, kai na da?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ni ban da wannan magen sai wannan magen kaɗai gara." Ya ce, "Kayi gaskiya. Kamar zaman ku nan, kamar zuwan ku nan, ana ta jiran Sayyidina Abubakar bai zo ba, sai shi ya zo na ƙarshe." Manzo ya tambaye shi, "Ya Abubakar, ka zannar da mu, mun daɗe muna jiran ka." Ya ce, "I ni taskar kaya garan, ban san iyaka ba, sai in buɗa sai in ga ba ta yi ba, in sa kaya in buɗa in ga ba ta sa bai ba, dan ina so in burge annabi na." Sai manzo Allah ya ce, "To kaga inda ka tsaida mu nan, haka za a tsaida ka ranar lahira." Kun ga ba shi runa ne su an ga musu tun suna da rai aka ce yan aljanna ne. Kun ga da mu ake, da mu ake.
Ba su an gama 'yan aljanna ne. Don da dukiyar Sayyidina Abubakar aka yaƙi. Da shi aka yaƙi da dukiyar shi. Amma aka ce mai haka. Kun ga ba da su ake ba, da mu. A ka sa riga mai kyau, kana ta takama, an zo a ɗauke ka hoto. Kai, wannan hoto ya kyau, ai a kai ma wance, a kai ma wance, a kai wuri a sa waye. Wata rana sai a ce, a ai mai wannan hoto ya mutu. Ai to sai a yaya kata kenan. To ba mu tunani da wannan. Ka kare aikin dan uwa ya yi ka kare aikin kama. Abinda ba mu lura da shi ba kenan. Allah na son mai kare dan uwa, mai kare hakkin dan uwa, yana alfahari da shi. Allah bai son mai cuta ma dan uwa, kowa ke wallahi. To iyaka abin da zan ga muku kenan. Ku yan jarida ne, abin da nake so da ku in kare na ƙarshe, duk abin da za ku yi, ku hidi gaskiya. Eh, ga ku hidi dan ku samu, ga ku hidi dan ku zama. Na rantse da Allah, duk abin da za ku samu ƙararre ne, duk abin da za ku zama ƙararre ne. Kun ga mutuncin ku, da shi za ku tai lahira. Bari in hidi gaskiya, gaskiya ta hito a ganta, to wallahi da ita za ka tai lahira. Amma kai ƙarya ta hito, to ita za ta hana ka shiga aljanna. Kuna da rawar da za ku taka, ku za ku sa a yi, ku za ku baza labari na gaskiya. Ga ku ƙarya, ga ku ƙarya. In ka je London ka ga yadda ake girmama ɗan jarida, sai kai mamaki, sai ka ce wani head of state. Knighting nasu ake a basu lambobi duk shekara, kuma gidaje ake ba su kyauta, a ba su motoci, ba su albashi kuma ake ba har su mutu saboda amfanin su. Information, information, wannan dissemination, kuna da amfani. Kan ku ɗauki kanku nan da mun rasa ku, mun rasa komai, shikenan. Sai wuta gari ya kama da wuta ba mu sani ba. Ku tsare, wallahi Allah zai tsare ku. Assalamu alaikum.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
Haske ya bullo, tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano, ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Haske ya